Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa na inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunan mu. Sanarwa ce musamman ga mutanen Yamai, mutanen Maradi, mutanen Doso, mutanen Tawa, mutanen Damagaran, mutanen Zandar, mutanen Arlit, mutanen na Nijar. Insha Allahu Rabbi, bayan sallah da kwana 2 zuwa 3 zan halatta a babban ofis ɗina da ke cikin babban birnin ƙasar Nijar, Yamai. Insha Allahu duk bayan wata 6 nakan halatto wannan ofis ɗin nawa wanda yake cikin garin Yamai. Ga wanda yake buƙatar magungunan duk da muke sana'antawa, muke tallatawa, mace ko namiji, insha Allahu faɗuwa ta zo daidai da zama. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobinmu na Najeriya ko lambar mu ta Nijar, za ku kira kai tsaye ko kuma ku tura mana saƙo ta WhatsApp. Insha Allahu Rabbi, wannan sanarwa ce ga ilahirin al'ummar ƙasar jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Muna kuma muku fatan alkhairi. Sannan abu na gaba shine idan muka zo za mu kasance a unguwanni da dama wanda za mu gabatar da maudu'ai akan abin da ya shafi kiwon lafiya, abin da ya shafi ciwo da magani. In Allah yadda akwai na mata da za mu yi muhadarori na mata, akwai kuma muhadarori na maza da za mu yi, wanda in Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mu za mu faɗi lokaci da kuma rana da inda kuma za a yi. Wannan shine takaitacciyar sanarwa daga Tilawa Islamic Medicine, wanda take gabatar da magunguna ingantattu wanda suka shafi kiwon lafiyar jikin ɗan adam. Muna kuma godiya matuƙa gaya ga 'yan uwa da abokanan arziki da suka yi mana addu'o'i, suka yi mana fatan alkhairi akan mu ma fatan da muka yi. Wannan kai ake yi mawa wai a gudu tare a tsira tare. Insha Allahu Rabbi muna nan shigowa, sai kuma mun zo, sai kuma kun ji mu, sai kuma kun gan mu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya bar zumunci, ya bar zumunci. Ba zan tafi haka nan in bar ku ba, sai na tsokata muku kamar yadda kuka sani ba a rasa nono a riga. Ga mutumin da yake buƙatar ya samu lafiya a cikin jikin shi, ya samu inganci a cikin jikin shi, ya samu abin da ake kira rigakafi kafi magani. Ko kana da lafiya, to ga wani ɗan ice da zan baka, ka je ka riƙa ebo shi, kana dafa shi, kana haɗawa da zuma, za ka iya sha, za ka iya ba yaranka. Ganye ne, shine ganyen na'ana'a. Ganyen na'ana'a yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke tasiri a cikin sinadaran jikin ɗan adam da yadda yake fitar da cututtukan da ka sani da wanda baka sani ba. Saboda haka za a iya ɗiban busasshen shi ƙaramin cokali a dafa shi, a tace, a sha, a sa da zuma. Ɗanyen za a iya dafawa shi ma shi kaɗai a sa zuma a sha, musamman yara ƙanana 'yan makaranta. Ku jaraba musu wannan, za ku yi mana addu'a insha Allahu sai kun gan mu.